أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da karatun littafin a Qatarun Nada wa Ballus Sada, wallafar Allama Jamaluddin Abdullahi bin Yusuf bin Ahmad bin Hisham Al-Ansari, Allah ya masa rahama, wanda ya rasu shekara ta 761 bayan hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam. A wannan shine darasi na uku. A darasi na baya da ya gabata mun tsaya akan wato bayani akan wani nau'i daga cikin wato harfa da yanayin aksam nasu. Mun yi bayani akan al'ismu, kuma yanzu za mu shiga bayani akan abin da ya shafi alfi'ilu. Allah ya masa rahama ya ce wa amma alfi'ilu fa thalathatu aqsam, amma fi'ili nau'i uku ne. Na ɗaya akwai madin, fi'ilu madin. Malam ya ce wa yu'rafu bi ta'i ta'anis sakina, ana gane fi'ilu madin ne da ta'un ɗin mata mai sukun. A nan bai gaya maka me fi'ilu madin ba, sai ya gaya maka alamarsa, saboda a matsayinka na mubtadi'i a nuna ma alamar da zaka gane abu yafi a cirka ka da surutun cewa shine kaza shine kaza. Shi yasa ce fi'ilu madin. Me ake nufi da madin? Aikin da ya shuɗe tun kafin yi magana. Qara'a ya karanta, kaga kafin yi magana ya riga yayi karatun a baya, yanzu ne nake faɗi. Jalasa ya zauna, kaga tun kafin yi zaman ya riga ya yi maganar, tun yayi zaman, ni kuma yanzu labari nake bayarwa. To wannan shine fi'ilu madin, abin da ya faru a baya. Ta ya za a in gane fi'ilu madin? Shine malam ya ce wa yu'rafu bi ta'i ta'anis sakina, ana gane fi'ilu madin ne da ta'un din mata mai sukun. Malam a nan yana so ya nuna ma alamar da za a gane wannan fi'ilu madin ne a ga ya karɓi ta'un ɗin alamar ma aikin mata. Akwai ta'un kala-kala, amma ita wannan ta'un ɗin mai sukun da'iman alama ce ta aikin mace. Jalasa Muhammad, jalasat Fatimatu. Kaga jalasat ta'un ɗin nan alama ce ta mai aikin mata. Shi yasa aka kira ta da suna ta'u ta'anis sakina. Amma Jamilatu, Aishatu, wannan ta'u ta'anis ce, ta'un ce wacce ta zo a matsayin alama ta sunan mace ba aikinta ba. Yanzu muna magana akan ta'un mai sukun wacce take alama ce ta me aikin da mace ta aikata. To in banda fi'lu madin babu abin da yake ɗaukar wannan alamar ɗin, alamar aikin mace ɗin, wato ta'un mai sukun. Fi'lu mudari ba zai ɗauke ta ba, ba zai yi ka ce yaqra'ut ba, ba zai yi amri ya ɗauka ba ka ce iqra'it, yajlisut, ijlis, ijlisit, yafhamut, ifhamut, ba zai ifhamit, ba zai yiwu ba. Da'iman fi'lu madin shine yake ɗaukar wannan ta'un, sai ka ce qara'at, jalasat, fahimat. To wannan ita ce mafi tsadar alamar fi'lu madin. In banda wannan fi'lu madin zaka samar galibi haruffansa ƙwaya uku ne, amma kuma akan samu mai harafi huɗu. Qara'a, jalasa, fahima, za mu ga da harufa uku ne, amma ana iya samun mai harafi huɗu kamar da haraja, qahqaha. Kuma fi'lu madin din bayan kasancewar galiban sa harafi uku ne, za mu ga farkon sa fataha, ƙarshen sa fataha, amma na tsakiyar yana iya canjawa. Misali fataha, fataha, farko fataha, ƙarshe fataha. Jalasa, jalasa, farko fataha, ƙarshe fataha, amma tsakiyar zai iya canjawa. Misali sami'a, kaga ƙarshen tsakiyar ya ɗauki kasara. Karuma, azuma, kaga tsakiyar damma ya ɗauka, amma farkon da ƙarshen galiban fataha ne. Haka galiban fi'lu madin yake. Shine malin ya ce wa yu'rafu bi ta'i ta'nis sakina wa bina'uhu ala al-fath. Fi'lu madin da'iman mabniun ala al-fath. Malin yana so ya nuna ma bina'in fi'li madi, fi'lu madin ya kasu kaso uku. Akwai fi'lu madin din da yake bina'uhu mabniyun ne ala al-fath. Me malin yake nufi mabniyun ne ala al-fath? Shine fi'lu madin din da ƙarshen sa da'iman fataha yake ɗauka, shine kuma asali. Amma kuma bisa darura ta zuwan wasu haruffa idan suka sadu da fi'lu madin din zai iya ɗaukar wani wasalin wanda ba fataha ba. Sai ya zamanto cewa wanda ya ɗauki fataha zaman kansa yake, wanda ya ɗauki damma ya ɗauki wani wasalin da ba fataha ba shi ma zaman kansa yake. Ba irabi ba ne, wata larura ce ta zo ta makala wannan canjin, ba ma canji ba ne ta kawo, fi'ilin ne ya zo a wannan siga ɗin. Misali daraba, fahima, qara, za mu ga duk mabni alal fatih. Malam ya ce illa ma'a wawil jama'a fayudam, sai dai in ya sadu tare da wawul jama'a sai ai mai damma. Me za a yi wa damma din? Fi'lu madin din. To ta ya za a yi wa fi'lu madin damma? Ma'ana harafin ƙarshen fi'ilin.
Misali sami'a, wanne ne harafin ƙarshe? Ainun. Jalasa, wanne ne harafin ƙarshe? Sinun. Sai mu ce sami'u, kaga ainun ta ɗauki damma. Jalasu, kaga sinun ta ɗauki damma. Me ya janyo musu ɗaukar damma? Littisalihi bi wawil jama'a, saboda saduwarsa da wawul jama'a. Me yasa wawul jama'a ta sanya masa damma? Me yasa ba a sanya fataha ba? Amsa a nan shine darura. Asalin sa fataha ne, darura zuwan wawul jama'a shi yasa ya ɗauki fataha, ba wai i'rabi ne ya canja ta ba. Wannan darura ɗin, me yasa wawul jama'a ta sa aka sa damma? Amsar a nan shine tun kana koyon baki a aji a firamare, tun kana yaro ana koya ma alifin ba'un, ai an sanar da kai maddul alif, maddul wawu, maddul ya. Kuma duk inda maddul alif take, harafin bayan ta fataha garas. Duk inda maddul wawun take, harafin bayan ta damma garas. Duk inda maddul ya'un take, harafin bayan ta kasra garas. Misali ba, bi, bu, inda za a jawa ba fataha sai dai a ja maddul alif, za a ja mata madda sai dai a ja maddul alif a ce ba. In za a ja wa bi madda sai dai a ja maddul ya'un a ce bi. In za a ja wa bu madda dole sai dai a ja maddul wawun a ce bu, saboda damma hiya allati tujanisu harakata, ko kuma maddul alif hiya allati tujanisu harakata al-fatha, kama anna maddal waw hiya allati tujanisu harakata dam, kama anna maddal ya hiya allati tujanisu harakata al-kasr. Kenan da maddul alif da fataha ‘yan uwa ne, da maddul ya da kasra ‘yan uwa ne, da maddul wawu da damma ‘yan uwa ne. Duk inda wawun ta zo dole bayan ta ɗauki damma, duk inda alif maddul alif ta zo dole bayan ta ɗauki fataha, duk inda maddul ya'un ta zo dole bayan ta ɗauki kasra. To tunda akwai wannan darurar ta tilas, sanda ka ce qara'a fi'lu madi mabni alal fati, gashi kuma mazaje da yawa ne suka aikata, zaka ce qara'u sun karanta. Kaga a nan sai ka ce qara'u fi'lu madin a nan mabniyun ne ala dhammi bisa larura. Wace larura ce ta sa ya zama mabniyun ala dhammi? Littisalihi bi wawil jama'a, saboda ya sadu da wawul jama'a, ita kuma maddul wawu da'iman bayan ta damma ce, dole aka gina fi'ilin akan damma ba a yi fataha ba. An gane ko? To wannan shine abin da malam yake nufi, illa ma'a wawul jama'a fayudam ka darabu aw ad-damir al-marfu' al-mutaharrik fayusakkan. Fayuskan. Na'am, fayusakkan, ko kuma tare da damirul marfu'il mutaharrik. Malam me yake nufi da ad-damirul marfu'il mutaharrik? Dama'irur raf'i. Me dama'irur raf'i? Da farko ma me damiri? In an ce damiri, wakilin suna, ana, anta, huwa, hiya, qara'tu, qara'ata, ta da ti ɗin nan duk damirai ne. Sai dai damirai kala biyu ne, akwai dama'irul munfasila, su ne masu zuwa a farko, irin su ana Muhammad, anta Zaidu, hiya Fatimatu. Kaga wannan dama'irul raf'i dama'irai ne munfasilai. To sai kuma ad-dama'irul muttasila, su kuma makala suke a ƙarshen aiki, irin su qara'tu, qara'a, qara'tuma, qara'ti, qara'na, qara'na mata, ko kuma qara'u. Duk abin da ya sadu da qara'a ɗin nan damiri ne muttasil. To su wayannan dama'irul muttasila din, irin su qara'tu, qara'ati, qara'na, qara'u, duk wannan abin da suka sadu da jikin qara'a, wayannan abubuwan da suka yi ittisali har da wawul jama'a, damirai ne muttasilai. To wa'in kuma damirai ne marfu'ai. Me yasa muka ce musu muttasilai? Makale suke da jikin fi'ili. Me yasa muka ce musu marfu'ai? Saboda sun zo a gurin fa'il. Sanda na ce qara'a Muhammadu, waye aikata karatu? Muhammadu. Kaga Muhammadu fa'il ne. Sanda na ce qara'ana, mun karanta, su waye suka aikata karatu? Mu. Kaga kenan wannan na ɗin wakilin mu ce, damiri ne da wakilce mu. Kaga kenan ita ce fa'ili, shi kuma fa'ili marfu'i ne. Shi yasa aka kira su da suna da ma'irur rafi. Qara'tu, na karanta. Qara'tu, waye aikata karatu? Tu, ni. Kaga tu fa'ili ne, shi kuma fa'ili marfu'i ne. Qara'ta, ka karanta. Qara'ti, dukkan su waɗannan da kake gani sun zo a wajen fa'ili, kuma fa'ili marfu'i ne, shi yasa aka kira su da suna dama'irur raf'i. To me yasa aka kira su da suna almutaharrika? Saboda suna ɗauke da wasali. Qara'ta fataha, wasalin fataha. Qara'ti wasalin kasra. Qara'tu wasalin damma. Qara'ana wasalin fataha. Saɓanin dama'irur raf'il muttasila as-sakina. Waɗanne ne waɗanda suke su kuma sukun suke ɗauka? Kamar wawul jama'a. Sanda ka ce qara'u, qara'a fi'lu madin ne mabni ala dami littisali bi wawul jama'a. Wawul jama'a din a nan ita ce fa'il.
To kaga kenan damiri ne, damirun raf'i ne, tunda ita ce fa'il, shi kuma fa'il marfu'i ne, al marfu' ne. Sai mu ce qara'u, wawun a nan fa'ilun ce marfu'un mabni ala dam sukun fi mahalli raf'in. Almuhim, wawun a nan damiri ce da ta wakilci fa'ili, shi kuma fa'ili marfu'i ne. Kaga ta cancanci mu ce mata damirun raf'i, amma ba za mu taɓa ce mata almutaharrik ba, tunda shi ita maddul alif da'iman, huruful maddi da'iman sakinai ne ita. Dan haka wawun a nan sakina ce, kaga ta zama damirun raf'i sakin, sabanin ta, ti, tu da ƴan uwanta wanda su da ma'irun raf'i ne almutaharrika. Almuhim, malam yana gaya mana idan da ma'irun raf'il mutaharrika suka sadu da fi'lu madin mabniun ala sukun ne littisalihi biha. Idan suka sadu da damirun raf'i sakin, ya danganta. Idan wannan damirun raf'i sakin din maddul wawun ne, kamar qara'u, to ya zama mabni ala dhammi littisalihi biha wal jama'a. Amma idan alif ce, ita ma alif damirun raf'in ne sakin, kamar kace qara'a, su biyu sun karanta, qara'ata, su biyu mata sun karanta. Kaga qara'a ɗin nan, alif din ita ce damirun raf'i a nan kuma sakin ne, amma kaga ba za a ce mabni ala dhammi ba tunda ba wawul jama'a bace. Almuhim, dama'irur raf'i, wawul jama'a in ta sadu da fi'lu madin mabni ala dhammi ne. Dama'irur raf'il mutaharrika in sun sadu da fi'lu madin mabni ala sukun ne. Suwaye dama'irur raf'il mutaharrika? Haddace su cikin sauƙi: ta, ti, tu, nunun niswa kamar na kenan. Sai kuma jami'in su, abin da suka yi reshe a kansu, kamar qara'tu, jami'in sa qara'ana, qara'ti, qara'tuma, qara'ta, qara'tuma, qara'tum, qara'tunna, wa hakaza. Sai kuma nunin niswa, qara'ana, mata sun karanta. To gaba ɗaya waɗannan su ake cewa dama'irur raf'il muttasila, in sun sadu da fi'lu madin yana zama mabni ala sukun. To shine malam ya ce fa yusakkanu ka darabtu, kamar darabtu. Sai mu ce darab fi'lu madin mabni ala sukun liittisalihi bi damir raf'il mutaharrik, wa ta'u a nan fa'ilun ne mabni ala dhammi fi mahalli raf'in. Yace wa minhu ni'ma, daga cikin sa akwai ni'ima, wa bi'isa da bi'isa, wa asa wa laysa fil asahi, a magana mafi inganci. Anan malam yana maka ishara da cewa an yi saɓani akan waɗannan, shin su fi'ilai ne ko ba fi'ilai ba ne? Akwai malaman da suke cewa ni'ima da bi'isa sunaye ne, ba fi'ilai ba ne. Suka ce dalilin hawan harful jarri kansu, an wa wani balarabe bishara da ya mace, sai ce ni'ima wallahi ma hiya bi ni'mal walad. Ka gani, suka ce tunda ya ce bi ni'mal walad, bi ni'ima, harful jarri ya hau, da haka suna ce. Haka wani mutum ya tafi wajen masoyiyarsa akan jaki, amma jakin ba shi da sauri, sai ke cewa ni'imar sairu ala bi'isal ayr. Kaga tune ce ala bi'isa, kaga ta ɗauki harful jarri, kuma suna shi ke ɗaukar harful jarri. Amma da jumhurin malamai sun ce musu fi'lu madin ne. Ni'ima fi'lu madin ce, bi'isa ma fi'lu madin ce. Ma'ana ni'ima kamar a ce yayi kyau, ya kyautatu, bi'isa kuma kamar a ce ya munana. Suka ce wancan harfin jarri da ya hau mu'awwal akan za a yi tawilin sa ne. Haka kalmar asa, akwai malaman da suke cewa asa harfu tarajjin ne, daidai yake da la'alla, ba suna ba fi'ili madi ba ne. Amma jumhuri sun ce fi'lu madin ne, saboda me? Damirur raf'il mutaharrik zai iya saduwa da shi, wanda cikin fi'ili madi yake zuwa daiman, kamar asaita, kamar faɗin Allah madaukakin sarki fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard. Suka ce wannan dalili ne akan fi'lu madin ne. Haka kalmar laisa, ita ma laisa damiri ya sadu da ita, wanda yake damir raf'in ne. Zaka iya cewa lastu, lasti, lastum, kamar faɗin Allah laisu sawa'a. Kaga laisu fi'lu madi mabni ala dammi, alwawu a nan me sai zamanto a ismu laisa kenan a nan. Sawa'a sai zama khabaru laisa, don kasancewa laisa tana cikin al'af'al waɗanda suke na ƙisai, ba su da ƙarfin da za su mai da sunan gaban su amil ma'amulin fa'ili, sai dai zamanto ma'amuli wanda yake sai da a ce ismi ne na ita wannan laisa, yar uwar kana ce. Ala ayyi halin, a fi'ilai ne madiyai fil asahi, a magana mafi inganci. Waɗannan su ne, wannan shine karatunmu na yau. Muna roƙon Allah ya sa mu gane. A taƙaice, idan na ga fi'il madi zan tambaye ka, fi'il madin aka tambaye ka nawa ya kasu, kace ya kasu kaso uku. Fi'il madin ko dai ƙarshen sa ya ɗauki fataha idan bai sadu da wawul jama'a ba, bai sadu da damirin raf'il mutaharrik ba, ɗaya kenan, kamar qara'a, jalasa, fahima, mabni ne alal fatih. Ko kuma fi'il madin ya zama mabni ala dhammi, yaushe? Idan wawul jama'a ta sadu da shi, kamar qara'u, jalasu, kaga harafin ƙarshe mabni ala dhammi litisali bi wawul jama'a.
Hali na uku, fi'lu madin zai zama mabni ala sukun yaushe? Idan ya sadu da ta, ti, tu ko nunin niswa ko kuma jam'i rassan su, kamar qara'tu, qara'ta, qara'ati, qara'na, ko reshen su qara'ana, qara'tuma, qara'tum, qara'tunna wa hakaza. Ala ayi halin, wa'annan su ne ahwalu salasa. Da haka fi'lu madin mabniyun ala al-fathi illa idza ittasalat bihi wawu al-jama'a fa yubna ala ad-dammi, aw ittasalat bihi dama'ir ar-raf'i al-mutaharrika fa yubna ala sukuni. Wannan shine ƙarshen bayani akan fi'lu madin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu gane wannan kenan. Sannan wani zai iya cewa anan, wannan su damirai ɗin me matsayin su? Wawul jama'a da ta sadu da fi'il madin me matsayinta? Amsa mun faɗa a baya, shine fa'il ce, amma mabniya a mahallin rufa. Qara'atu, qara'ata, qara'ati, dukkan waɗannan su ma fa'ilai ne, damirai ne, fa'ilai ne a mahallin rufa, sun zo a matsayin fa'il. To wani zai iya cewa idan nace jalasat Zainabu, fahimat Fatimatu, jalasat ta'un anan ita ma fa'il ce? Amsa anan a'a. Wannan ta'un din mun faɗa ita ba damiri bace. Ta'un ɗin ƙara, qara'tu, qara'ta, qara'ti, wannan ta'un ɗin damirai ne, suna ne, wakilai ne na fa'il. Amma qara'at, qara'a fi'lu madin ne, ta'un ɗin anan ba suna bace, kawai alama ce ta cewa mace ce ta yi aikin. Da haka a bambance wannan, kada wani ya zo yana irabi ya ji an ce jalasat Fatimatu, ya ce to jalasa fi'lu madin, ta'un ɗin fa'il ce, damiri ne mabni ala sukun. La, ta'un ɗin ana kawai alamatu ta'anis ce, Fatimatun ita ce fa'il. Sabani in nace jalastu ko jalasti, zai zama jalas fi'lu madi mabni ala sukun, ti ɗin sai zaman to fa'il ne mabni ala kasri fi mahalli raf'in. Ala ayi halin, abun a fili yake, ka dai riƙe wannan abu ne mai muhimmanci. Ta'u ta'anisu sakina ba damiri bace, alama ce kawai ta mace ce ta aikin. Sabanin wa'annan tatitu, su kuma damirai ne muttasilai fi mahalli raf'in fa'il. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mu haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.